Hajiya Maryam Jankunne ta faɗi yadda suka yi da Alhaji Warkal, da ta bayyana Warkal ɗin a matsayin wanda bai da alƙibla ta siyasa, inda ta ce duk inda ya ga ana wata tafiya hima sai ya je ya ce yana cikin wannan tafiya. Ta ce ya ce mata yana tare da su Atiku, sannan kuma ya yi mata magana cewa yana tafiyar matasa. Sannan kuma gashi ya zo wajensu a matsayin ɗan Kwankwasiyya. Maryam Jankunne ta ja hankalin Warkal ɗin da ya tsaya da ƙafafuwansa a siyasa, kamar dai yadda Maryam ɗin ta shaida a wannan bidiyon.
Yanzu ana neman shi, amma da aka gan shi ya je gurin gwamna, sai mutane na ta jin haushin shi. Za su yi wannan wai tafiyar jam'iyyar matasa. Sharfaddin Bature yana magana da su Atiku, so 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 kaza. Na kasa gane ce, to kai Warkal, a wace jam'iyya kake? Na ce kai ka ce APC, ka ce ka ni magana yanzu kana tare da su Atiku, ka zo nan ka kamar magana kamar kana tare da gwamna. Na ce ya kamata a ce kana da ra'ayin kanka, ba wai ka dinka zame zame ka ce can kake, can kake. To ni abin da na kalla, Warkal kamar ba shi da alƙibla. So kuma duk surutun da yake yi, kusan majoritin su da yake faɗa propaganda ce, ba gaskiya ba ce ba. To ni a nan nake so na yi wa mutane bayani magana da yake na cewa hakkinsu hakkinsu da mutane irin Warkal da shi ɗin kansa ya gane duk abin da ake cewa hakki shine abin da kuka zauna kuka yarjejeniya da mutum, wane e zan kawo kaza, ko idan na yi kaza za ka biya ni kaza. Ni a tunanina shine hakki. Amma abin da ka fito gwagwarmaya ka ce za ka yi, ka yadda za ka iya, to a gwagwarmaya rayuwar kama kana iya rasa ta, ranka ma kana iya rasa shi, kuma haka za ka yi haƙuri, domin mai girma gwamna ba zai iya da kowa ransa ba. Duk wanda ya asara za ka yi asara. Kawai dai da kwalitin kowa yana so shi ma yadda aka yi gwagwarmayar siyasa da shi a ce ya ƙoƙari shi ma an dangwali domin an menene dandalin roman dimokuraɗiyya da kai, kai ma ka amfana a cikin gwamnati. Amma in dai ka yi don Allah, ko kai baka amfana ba, ko maƙotanka suka amfana, ko 'yan unguwarku ko 'yan garinku aka yi kawo canji, kamar yadda ya gaya mai girma gwamna, shi ya ga su Ganduje sun lalata gari, shi isa ya guzu fito ya bada gudunmuwa kaza kaza don aka canji. To in dai har haka ne a cikin zuciyarka, to ko kai baka amfana ba, wasu ka amfana, sai ka gode ma Allah. Sannan yanzu ya ce yana da mukami a gwamnatin Kaduna. To ya ce kuma yaran da ya taho da su, su ba su tashi da kuma ba, shi ruwa ta sha. To in dai dan Allah ne, kuma shi shugaba ne kamar yadda yake kiran kansa shugaba, yadda aka ba shi mukami a gwamnatin Kaduna, to wannan ƙungiyar tasa da ya sa mata Kwankwasiya TikTokers, sai ya canja mata suna ya mai da ita ko Uba Sani TikTokers ko wani abu. Wa'innan yaran sai ya tafi da su. Mukamin nan da ya samu a Kaduna, ai albarkacin Kwankwasiya ne aka san shi. Ni da shi ya kan ya ce idan baka yi faɗa da Kwankwasiya ba ma ba za ka yi suna ba. To kenan ya yi faɗa da Kwankwasiya, ya yi suna, duniya ta san shi. Saboda haka tunda ya samu mukami a Kaduna, sai ya amfani da wannan kujerar tasa, su ma yaran da yake cewa tare suke, taimake su, ya taimake su, ya tafi da su a kungiyance. In naira 1 ake biyan sa a Kaduna, ya raba naira 1 ne ya riƙa ba su rabi kowane wata, ko da mutum ɗaya ɗaya ne. In me ake yi dai, su ma ya taimake su, su ma su zama da sun amfana. Ba zai gudu shi ya ce ya gudu shi kaɗai ba, ko kuma a'a, shi yana samun ayyukansa, ya ce masa Aisha Humaira suna samun masa aiki, za su tura masa aiki, shi yake mararara rubutu, yana mararara rubuce rubuce, to yana ta samun ko ta ina, to su ma sai ya ja su ya taimake su, ba kawai ya ce shi ruwa ta sha ba ruwansa da su ba.